Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Bahas TV, barka da wannan lokaci. A labari ya riske mu kan tsigewa da aka yi wa Sheikh Muhammad Nuru Khalid, a limami da ke cikin garin Abuja, wanda wannan bawan Allah ya shahara da sukan shugabanni da faɗan laifuffukansu da kuma wato yin a nuna musu yatsa akan abubuwan da suke waɗanda ba daidai ba. Wanda hakan a ɓangare guda ya mayar da shi jarumi abin ƙauna, wanda ake ganin babu malami a Najeriya mai faɗin gaskiya a yanzu sama da shi, amma a wajen talakawa. A ɗaya ɓangaren kuwa ake ganin sa mai wato fusata mutane, mai ƙoƙarin aibata gwamnati, mai ƙoƙarin kawo cikas ga gwamnati, mai ƙoƙarin haifar da tashin hankali da matsala. Wannan a ɓangaren manya-manyan gari masu mulki jirin siyasa. Ɓangare kuma akwai wato mutum ne mai ƙoƙarin daidaita addinai, wato abin da ake cewa interfaith ko kuma wahdatul adiyan, wanda suke ganin yana tafiya ne akan karkatacciyar hanya kuma ɗan aikan Yahudawa ne. Wannan kuma ta ɓangaren malamai kenan, musamman malamai Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ala kulli halin, ba za ka hana kowa ya yi fahimtarsa ba, sai dai abin da ya bayyana kawai za a yi amfani da shi. Abin da nake so na yi tsokaci a kai shine yanda har ya kai ma su kwamitin masallacin da yake a jagoranci sun tsige shi saboda suna ganin ya yi huɗuba ta wuce gona da iri, ya zafafa, ya tunzura al'umma, ya soki gwamnati, duk da masallacin da yake jagoranta tana ƙarƙashi ko masu kulawa da ita yawanci 'yan majalisu ne waɗanda suke da alaƙa da gwamnati. To ala kulli halin, wato gaskiya gaskiya ce ko daga gurin waye ta fito. Abin da ake yi a Najeriya ya kai ma shi Nuru Khalid ko da makamantansa waɗanda suke zafafawa su fito gaskiya su yi magana, saboda abin ba kyau, yana ƙazanta, yana muni. Sai dai a san da irin uslubin da za a yi magana, kada a tunzura mutane ya zamo zai haifar da wato tashin hankali, domin baya cikin aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, baya cikin abin da musulunci ya yarda da shi a tunzura mutane a sa su su yi fito na fito da shugabanninsu. A babu laifi a faɗi laifin domin shugabanni su gyara. Bari mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da ya faɗa wanda suke ganin ya tunzura al'umma kuma ya jawo masa wato ainihin ya jawo masa wannan matsala da aka tsige shi.
Ku duba tarihi, so nawa ya je Kaduna campaign? Ko bai je Kaduna campaign ba? Lokacin yana neman ƙuri'a bai je wajen 'yan Kaduna ba? Amma jirgi bom ya tashi a hanyar Kaduna, ba zai iya zuwa Kaduna ba, sai ya zauna ya ce wai ya yi Allah wadare. To ai komai lalacewar mutum a Najeriya zai yi Allah wadare. Ɗan ta'addan ne kawai ba zai yi Allah wadai ba. Gwamnati muke so ka yi, ka yi gwamnati, ba ka yi Allah wadai ba. Ka sa duk inda 'yan ta'addan nan suka shiga a je a tono su, duk inda suke samun kayan aiki a datse, duk wanda yake ɗaure musu gindi a kama shi a hukunta shi. Ƙarfi ne gwamnati ya 'yan uwa. Ba a kamar na masu magana suka ce ba a bori da sanyin jiki. Daka ba a gwamnati da lallaɓawa. Gwamnati kamawa take, ta murɗa, ta karya, ta murɗa, ta kashe. Haka muke so, abin da muke so a ƙasar nan kenan. Duk wanda zai hana talaka zaman lafiya, a nuna masa ƙarfin gwamnati, a wulaƙanta shi don talakan Najeriya ya zauna lafiya. Talakan Najeriya ya sayi zaman lafiya har da kuɗin aljihun shi, in ba ku sani ba. An yi wani kati da ya dinga kankarewa yana turawa don ya zauna lafiya.
To masha Allah, wannan shine kaɗan daga cikin abin da Sheikh Nuru Khalid ya faɗa, wanda su jami'an gwamnati suka tunzura, suka san yadda suka yi suka kwaɓe shi a limanci. Su kuma talakawa suna ta masa fatan alkhairi domin suna ɗaukansa a jarumi wanda yake fitowa ya faɗi gaskiya wa gwamnatin Najeriya Ba tare da shakka ko shayin komai ba. To, nahkumu bizawahir, Allah kaɗai ya san abin da yake ɓoye. Idan dan Allah yake yi, to Allah ya ƙara datar da shi, ya daidaita shi, ya gafarta masa kurakuransa. Ita kuma gwamnatin Najeriya, muna addu'an Allah Subhanahu wata'ala ya riko da hannunta. Wannan matsala da ta gagara kawo ƙarshenta, Allah ya dafa mata ta kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Su kuma malamai waɗanda suke iya ƙoƙarinsu domin ganin an gyara matsalolin da suke aukuwa ko zaluntar talakawa da ake yi, Allah ya riko da hannunsu, ya sa suna yi domin sa ne, ba domin su shahara ba, ba domin su yi suna ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.